Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan dafa kai, kashi na shida. Hakika Naomi ta fara tausaya wa ƙawarta ta matuƙa, domin kuwa bata taɓa son wani namiji ba sai Yusuf. Gashi daga yadda take ganin lamuran babu abin da zai yiwu. Amma dai za ta ƙoƙarta wajen ganin ta taimaka wa ƙawarta ta wajen cimma burinta. Dan a yanda ta fuskanci abin, Farida doesn't deserve him, he deserves better. Tunda Naomi ta ƙarfafa wa Gloria gwiwa akan jan hankalin Yusuf, Gloria ta dage wajen ganin ta cimma burinta. Dama idan Farida ta fita da safe, su biyu take bari a gidan. Kuma hakan bai taɓa damunta ba, don ba ta da wata fargaba. Ga Yusuf sai wajen 11 yake fita. Hakan ne ya ba Gloria damar saka matsatsin kayanta waɗanda ta zo da su, waɗanda ta fara sawa tun farkon zuwanta, kafin Farida ta hana ta. A tunaninta ko za ta burge Yusuf ne har ya kamu da santa, amma ina. Kamar kullum, idanuwansa ƙara disashewa suke yi suna makancewa in tana wuri. Kullum takan matsa jiki, ga ta dama babu laifi a dire take. Ta haɗa dukkan wasu abubuwa, surori na jikin mace da za su iya jan hankalin namiji. Fuskar ta ce dai kawai sai a hankali, don tabarakallah, Allah ya mata muni. Ba da ban muninta ba, Allah kaɗai ya san mazan da za su mace a kanta. A koda yaushe, Farida tana barin gidan, za ta shige ɗaki ta shiryo ta ci uwar kwalliya. Sai ta daidaici lokacin fitowar Yusuf sai ta zo ta zauna a falo. Bayan zaman falon ma Farida ta hana ta. Amma matuƙar ba ta gidan, abin da ta ga dama shi take yi. Ko sau ɗaya bai taɓa nunawa ba ma wai yana ganin ta. Bare ya san wai me take sakawa a jikin nata. Ko me take nufi? Tunda shi dai ba abincinta yake cewa zai tsaya ci ba idan ya sauko zai fita. Ba kuma zama yake yi a falon ba. Kama hanyarsa kawai yake yi ya ficewarsa. Duk da kuwa a kullum ba ta gajiyawa sai ta gaishe shi, ta mishi a dawo lafiya. Amma ko amsa mata baya yi tunda ya lura da take-takenta. Amma hakan bai taɓa sawa ta gajiya ba. Sannu da zuwa ne dai ba ta samuwa, domin matar gidan tana nan. Kuma ta ja mata kunne in dai mijinta yana gida, kar ta dinga ganin ko gifcenta in dai ba ita ta kira ta ba. Duk abin nan da ake shi ma ko sau ɗaya bai taɓa yi wa Farida zancen ba. Na cewar wai gashi gashi abin da Gloria take yi idan ta fita, saboda ba shi da wannan lokacin, ba abu ba ne da ya shafe shi. Tunda ai shi ba shi ya kawo ta ba, ba kuma zaman shi take yi ba. Zaman matar gidan take yi, harkarta ita ta shafa, shi babu ruwansa. Duk da dai shi yake ba da kuɗin aikin. Bai ma zama lallai ba ta yarda idan ya faɗa mata halin da ake ciki. Ya san halinta, za ta iya cewa saboda baya son zamanta ne zai yi mata sharri. Shi kuma yanzu akan Gloria dai ya riga ya gama magana, don babu abin da zai sa ya sake tada wani zancen kuma. Kansa ake ji, daga ita har uwar ɗakin nata. Anya ba fitowa zan yi fili na faɗa wa guy ɗina abin da nake ji a raina game da shi ba? Idan na ci gaba da shiru fa soyayyansa za ta iya kashe ni. Gloria ce take zancen zuci. Bayan ta yi mishi a dawo lafiya ya kama hanya ya fice. Ba tare da ya kalle ta ba kamar dai kullum. Ki faɗa mishi kawai. To me a ciki? Just confess your love for him. Ta sake faɗa a fili. Wayarta ta ɗauko suka fara chatting da ƙawarta Naomi. Sannan take tambaya ta yaya labari, ya kuma ake ciki. Nan take faɗa mata halin da ake ciki. Take kuma neman shawararta akan abin da take shirin aikatawa. Gloria, gaskiya na yi supporting hakan. Kar ki wani wasting time. I know your courage. I trust you. Gobe idan ta fita da safe, ki samu ki faɗa mishi duk feelings ɗinki game da shi, kin ji? Ba ki sani ba ko shi ma yana feeling same. Naomi ta ce da ita. Ina ta tunani ne Naomi. Wani irin namiji ne, duk abin da nake yi don in ɗau hankalin shi baya gani. Kuma ni na san na fi wannan stupid matan nashi komai. Banda dai kyau. Kawai dai ignoring ɗina yake saboda yana tsoronta. Kar ki ji komai. Ni ba na son ki rasa shi ne. Dan ya haɗu. Da ina blaming ɗinki da kika yi falling for him. But after kin min sending wannan pics ɗin, sai na daina saboda na ga abin da kika gani. Wato hotonsu shi da Farida. Faridan ce ta saka a DP ɗinta na WhatsApp. Hakan ne ya ba Gloria daman saving tare da yanke Farida. Ya zamana a koda yaushe idan tana tunanin shi sai ta ɗauko wayar ta dinga kallon hoton. Dan dai ta san in ba ta wannan hanyar ba, babu yanda za a yi ta ce ta samu hotonsa.
Da haka dai suka gama hira akan washe gari za ta aiwatar da duk abin da suka yanke shawara a kai. Sai dai kuwa duk abin da zai faru ya faru, don ita ba tsoron Farida take ba. Kuma beside, she is not even a good wife. Yusuf nake so na ɗan leƙa kwana 2, kuma ɗazu ina ta kiran wayarsa shiru. Bash yake faɗa wa Amina. Oh, Allah sarki, ai kuwa dai kwana 2 bai zo ba. Wataƙila baya kusa da wayar ne. In ka je ka ce ina gaida su, duk da dai ma fushi nake yi da Farida. Na gayyace ta biki bata zo ba kuma ko kira na ma bata yi ba. Kin san dai harkokinku na mata sai a hankali. Wataƙila ita ma bikin ne da ita, ko kuma aiki ya yi mata yawa. Kin san dai ba irin ki bace kullum kina gida. Ya faɗa cike da tsokana dan yayi yayi Amina ta ci gaba da karatu ta ce wanda ta yi ya ishe ta. Me ya amfanin ta dinga barin mijinta cikin damuwa? Ba ta so ta shiga hakkin shi ko kaɗan. Kuma sau da yawa mace tana yin aiki ne don ta kula da kanta, ‘yan uwanta da sauransu. Ita kuwa alhamdulillahi ta gode wa Ubangiji babu abin da ta rasa daga wajen mijinta. Da haka ta tsaya ta samu ladan aure ya fi mata komai. Kai ma ka san na damu da kai a kullum cikin gode wa Allah nake yi, da ya bani miji irinka, babu abin da ka rage ni da shi. To me yasa zan takura wa kaina bayan kana kyautata min? So ka gani ma ya kamata a ce kullum cikin faranta maka nake ko? Eh haka ne kuma, Allah ya bar mu tare. Shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Kin san ya kamata, Allah ya yi miki albarka. Murmushi ta yi cike da ƙaunar shi sannan ta rungume shi. Na ce me zai hana ki shirya mu je tare to? Ina ɗin? Gidan Yusuf ɗin mana. Ko ni ka san dai na yi wa Farida ƙoƙari ko? Tunda suka yi aure fa sau ɗaya ta taɓa zuwar min. Na yi mitar har na gaji. Kuma na ga sai nuna min alamu take kamar ba ta son ƙawancen nan da ni. Ka duba fa ka gani. Tunda aka yi auren su, Allah kaɗai ya san sau nawa na je mata. Ni ce kiranta a waya, tura mata text messages. Amma sau ɗaya ba za ta ɗauki waya ba, kuma ba za ta kira ni ba. Text ɗin ma babu reply. Ni ina ganin kawai a yi nesa nesa zai fi aiko. Ai babu dole. Cike da nutsuwa ta yi maganar babu wani tashin hankali. A koda yaushe hankali da nutsuwar Amina su suke ƙara sawa tana burge shi. Yana ƙara santa, har yake ganin ma kamar babu namijin da ya kai shi samun dacen mace a duniya. Babu komai to baby. Ki yi haƙuri kar ki ce saboda ba ta neman ki ko ba ta zuwa inda kike, shi kenan ke ma ba za ki neme ta ba. Ba a haka. Ki yi haƙuri kin ji? Haƙuri ake yi. Ai Yusuf ya wuce haka. Ya faɗa tare da murmushi. Ita ma murmushin ta yi. To shi kenan mijina, bari in shiga sai in shirya kaji? Ta ba shi amsa tana wucewa. Ko da ya fito daga wanka ya ɗauki wayar shi, ya ga Bash ya kira shi. A take ya bi bayan kiran. Ina ka shiga ne? Cewar Bash ɗin bayan sun gaisa. Wallahi ina wanka ne, ya aka yi? Ya faɗa. Na ji ka shiru ne kwana 2. Ga mu nan dai ma a hanya ni da madam za mu leƙo ku. Sai da gaban shi ya ɗan faɗi, saboda tsoron kada su zo Farida ta yi wani rashin mutuncin. Dan ba kara ba ce da ita. Tunda ta riga ta ce ba ta son harka da Amina, to fa babu abin da zai sa ta canja daga hakan. Hello, ka ji ni kuwa? Bash ɗin ne ya faɗa. Yusuf bai ba shi amsa ba. Eh, na ji fa. Network ne sai kun ƙaraso. Ok to yawwa. Bash ɗin ya faɗa yana kashe waya. Yana cikin shiri ta shigo ɗakin. Za ta ɗauki kwamfuta ne don ta tsara presentation na gobe. Yanzu Bashir ya kira ni suna hanya za. Shi da wa? Ta yi saurin katse shi tun kafin ma ya kai aya. Shi da matarsa mana. Ya ɓata rai don ya ga 'yan bala'in na kanta. Shi ko yau daidai yake da ita. Wajenka za ta zo kenan? Dan ina da wajen zuwa. Dan idan wajena za ta zo ai kamata ya a ce ni za ta kira. Na rasa gane matsalar mutane wallahi. Wai yaushe za a waye ne? Matsalar rashin ilimi kenan fa komai. Yarinyar nan fa babu abin da ta yi miki. Me yasa ne ba za ta ci ko da arziki na ba ne ba? Wai ke ko kara ba ki sani ba ne? Amma dai ko babu komai ai kin san yadda nake da Bash ko? Ko kuwa an gaya miki idan kina zaginta ko sauran matan friends ɗina ina jin daɗi ne? Ai dama kullum ni ce nake yin ba daidai ba. Ban isa in faɗi laifin wasu ba. Kullum ni ɗin dai ce ni ce. Ita yanzu da ta yi jahilci baka gani ba kenan? Ta faɗa tare da ɗaukan kwamfuta ta yi hanyar fita. Tunda wajenka za su zo sai su yi ta zuwa. Tunda kai suka shafa. Kuma wallahi kakkai kuskuren ma cewa ina nan. Dan idan ka ce za ka matsa da wani zancen sai an gaisa, to wallahi sai na baka mamaki. Ka ma ji da kyau. Ke? Wai me yasa baki da tunani ne baki da hankali? Ko Dan kin ga ina miki shiru? Duk iskancin da kike na zuba miki ido kawai ina kallon ki? Wallahi ki kiyaye ni. Kada ki kuskura ki kai ni bango. Halayenki na rashin tarbiyya duk sun ishe ni. A lallai. Wato duk akan waɗannan jahilan kake zagi na? Kana gaya min magana? To wallahi ni ma ka fara kai ni bango. Dan na fuskanci baka tashi wulaƙanta ni sai an yi abin da ya shafi abokanka ko matansu. Bata ƙarasa ba, wayar shi ta fara ƙara, wanda tun sanda ya gama magana yake shiri yana saka kaya. Yana ɗaukan wayar ya ga Bash ne, alamun sun zo kenan. Har lokacin bata bar masifa ba. Hakan ne ma ya sa Bash ɗin ya so ya ɗan jiyo wasu abubuwan. Ya na jiyo kamar ana faɗa? Cewar Amina, wadda ita ma da wayar ba a kunnenta take ba. Sai da ta jiyo kamar masifar Farida. Ni ma dai na ji, amma dai na fi zaton ko TV ce. To ina ga dai ita ce. Sannan ne suka fito suka jera zuwa cikin gidan. Haka ya bar ta ta ci gaba da masifa ba tare da ya sake cewa da ita uffan ba. Dan ya san a yau ɗin nan idan ya ci gaba da biye mata, wallahi babu abin da zai hana shi naɗa mata tsinannun duka. Tunda ita bata san mutunci ba, haka ta ci gaba da bala'i har tana kuka, tana cewa sai dai ya zaɓa ko ita ko kuma abokan nashi. Kai har ma da matan nasu, tunda babu wanda ya raina duk duniya sama da ita. Ɓacin ran shi ya haɗiye ya sako tare da murmushi a fuskarsa. Wai dan dai kar su gane wani abu ya faru. Waje ya samu ya zauna sannan suka gaisa. Sai da aka kusa minti 10 sannan Gloria ta fito daga ɗaki. Wai ta ji an yi baƙi, bari ta zo ta kawo ruwa, kar ta sha masifa wajen matar gidan. Ta ce bata san me ya kamata ba. Amina da mijinta kallo kawai suka bi ta da shi. Sai yanzu Bash ya fuskanci halin da aminin nashi yake ciki lokacin da ya je mishi da zancen yarinyar. Hira suka fara kafin Gloria ta fito da ruwa da lemu. Fuskar ta cike da murmushi ganin cewar babu Farida a wajen. Ko kallonta Yusuf bai yi ba, bare har ya dakatar da ita kasancewa hankalin shi ma ba a wajen yake ba. Ransa ne yake ta ƙuna. A'a, wannan kuma fa. Amina ce bayan ta ga Gloria ta shige ɗakin ta yi tambayar. Mai aikin su ce? Bash ya bata amsa a taƙaice, don kowace karan da Yusuf ya bashi labarin komai, bai faɗa mata ba, ganin cewar ya riga da ya kwantarwa da Yusuf ɗin hankali, ya bashi haƙuri. Madan ɗin bata nan ne? Ya katse wa Yusuf tunani, wanda hankalin shi kwata-kwata ma inda yake daban. Tunani kala-kala yake yi. Shi Bashir ɗin ya san ba lafiyarsa ƙalau ba sarai. Kallo ɗaya mai ya fuskanci akwai damuwa a tattare da shi. Ba ta nan, ta je gida. Abin da kawai ya iya bada amsa kenan. Hawa mata nan? Ai kuwa wallahi da ban zo ba. Cewar Amina. Nan suka zauna aka fara ɗan taɓa hirarraki. Yusuf yana ta so ya ɗan saki jikin shi amma ransa a ɓace yake. Daurewa kawai yake. Kuma Bashir sai tambayar shi yake ko lafiya. Ya ce komai lafiya, kawai dai baya jin daɗi ne. Jin an bugo ƙofar saman da mugun ƙarfi, kamar za a karya ta, shi ya sa duk suka ɗan razana, tunda an ce ba ta nan. Lafiya dai? Bashir ya faɗa. Kafin Yusuf ya bada amsa ta sauko fuska duk hawaye. Tana janye ne da ɗan akwatinta. Kallon kallo Amina da mijinta suka fara yi. Shi kuma ya sunkuyar da kanshi don ya san ya musu ƙarya. Kuma a halin da ake ciki, ko ganinta baya son yi. Babu wanda ta kalla a wajen sai ma muguwar harara da ta watsa musu. Ta kama hanyar fita. Ina za ki? Ya watsa mata tambaya. Ta yi banza da shi ta ja tsaki, ta buɗe ƙofar falon ta yi ficewarta. Wai me yake faruwa ne? Cewar Bashir. Shiru kawai Yusuf ya mishi. Ya bar shi yana ta aikin tambaya. Ka tashi ka bi ta mana. Na ga ranta a ɓace yake. Kar ta je ta shiga wani hali. Ai shi ne, ka bi ta don Allah. Cewar Amina. Duk ta rikice. Ku ƙyale ta ta tafi, babu inda zan bi ta. Abin da kawai ya iya ce musu kenan. Hayaniyar da Gloria ta jiyo ita ta sa ta leƙowa ganin komai da ke faruwa. Babu yanda su Bash ba su yi ba akan ya bi ta, ya tsayar da ita, amma ƙememe ya ƙi, dan ran shi ya riga ya gama ɓaci. Shi Bashir ɗin ne ma ya tashi da sauri, jin mai gadi na ƙoƙarin buɗe mata gate. Kafin ya fita kuwa ta figi mota a guje kamar za ta tashi sama. Wani daɗi ne ya kashe Gloria kamar kamar me. Shi kenan yanzu za ta ci karanta babu babbaka, duniya sabuwa. Daga ita sai mai gida, dole ne ma ya zama mallakinta. Ko da ta ƙarasa gida, akwatinta ta ja ta shige ciki, inda har ta tarar da mahaifiyarta Hajiya Asiya, wadda suke kira da Mama, da mahaifinsa Abba, sai ƙanwarta Sauda da yayarta Safina. Suna zaune suna kallo ana ɗan taɓa hira, cike da jin daɗi da raha.
Kukan da ta shigo tana yi shi ya sa dukkaninsu mai da hankalinsu gare ta, cike da rashin fahimta. A'a, lafiya dai ko? Mama ta fara tambayar ta. Fashewa ta yi da wani sabon kukan, jin an taɓo mata inda ke mata ƙaiƙayi. Bata ce komai ba sai ƙarasawa da ta yi inda suke zaunen. Ta riƙunƙume maman. Hakan ne ya sa hankalin maman ƙara tashi, inda ta ci gaba da tambayar ta ko lafiya. Amma dai babu abin da take ƙara yi sai wani sabon kukan. Me ya faru ne? Ko wani abin ne ya sami Yusuf ɗin? Cewar Abba cike da kulawa. Jin ya faɗi hakan ne ya sa ta sake fashewa da wani sabon kukan makircin. Ke, ba na son shashanci. Za ki nutsi ki yi bayanin abin da yake faruwa ko kuwa sai na ɓata miki rai? Ya za ki samu gaba ki? A'a, ai abin ba na faɗa ba ne, a bi ta a hankali za ta faɗa. Abba ya katse mama. Shiru kawai mama ta yi cike da takaici. Sai da ta yi mai isarta, sannan ta gyara zama ta fara. Wallahi na gama zaman auren nan, na gama, na gaji da baƙin halin Yusuf. Ke, kin san kuwa me ke cewa? Mama ta katse ta. Wallahi mama munafiki ne wannan da kuke ganin shi. Kowa yana mishi kallon mutumin kirki amma tsantsan mugu ne kawai. Shi ne na ce me aka yi miki? Mama ta sake cewa. Nan ta kwashe dukkan labaran abubuwan da suka faru da waɗanda ba su faru ba, na ƙarya da na gaskiya. Sannan ta ƙara abubuwa har da suwa yana dukanta da zagi, abin da ya ba a cewa komai. Lokacin da ake faɗa miki aikin je kika yi, kika dage dole sai shi. Kika zaƙe, gashi tun ba a je ko ina ba ai, ya nuna miki halin shi irin na maza. Ni dama kowa ya sani ban taɓa son wannan mijin naki ba, saboda kalar munafurci ce da shi. Dama irin wai rufe wa mutane baki, babbar kawai. Ke ko kunya ma ba kya ji? Mama ta yi saurin katse Safina da ke magana, wadda dama ita tun can da ba ta son Yusuf. Shi ma kuma ya sani, dan babu yanda bata yi ba wajen ganin ta gamsar da ‘yar uwar tata, dan ganin ta fasa auren shi amma ta dage. Kina nufin shi Yusuf ɗin ne da yake aikata waɗannan abubuwan? Amma kuwa ya bani mamaki. Tabbas abin da ba zan lamunta ba kenan. A ce za a dinga zagi har da doka? Wannan ai rashin tunani ne. Cewar Abba cike da ɓacin rai, dan Allah ya yi shi da tsananin son ‘ya'yansa. Shi ya sa ma duk abin da za su yi a duniya ba sa laifi, kuma ba a isa a taɓa su ba. Wannan dalilin ne ya sa suka taso a sangarce, dan ma mama na bakin ƙoƙarinta wajen tsawatar musu. Ita ma Safinan, haka ta dinga zabga rashin mutunci da rashin kunya a nata gidan mijin. Tun yana iya haƙuri har ya gaji. Daga ƙarshe dai abubuwa suka ƙi daɗi, saboda tsananin rashin kunyarta da yawo. Haka ta dinga tada wa mijinta hankali duk ƙoƙarin da yake yi da ita kuwa. Ta ce sai ya sake ta babu yanda bai yi da ita ba, akan ta yi haƙuri ta dage ita dai, tare da goyon bayan mahaifinta dai aka raba auren. Saboda shi mutum ne baya lamunta ganin 'ya'yan shi cikin ƙunci, ko da kuwa su ne akan ba daidai ba. Abin da yake faranta musu rai shi kawai suke yi, shi yasa dukkaninsu ba su da kunya suke ganin suna da ikon taka kowa su kwana lafiya, saboda sun san mahaifinsu ya tsaya musu. Shekaru kusan 8 kenan da kashe aurenta ta yo gida, ga shi dama bata taɓa haihuwa ba, kuma har yanzu Allah bai sa ta sake wani auren ba. Wai sai ka dinga magana kamar baka san halin yarinyar nan ba, ko ka manta da rashin kunyarta ne? Da son kan ko me za ta yi dai bai kamata a ce ya dake ta ba ko? Ya yi magana cike da faɗa. Ni fa ba cewa ne ina goyon bayan dukan nan ba, amma fa ni na san halinta, ita ma ka san ba ta. Kin ga dakata, wallahi babu wanda zai ce zai takura wa yarana, wai da sunan aure. Aure ai ba hauka ba ne. Yana wani sumi-sumi da shi ashe ba shi da nutsuwa. Ba na so ka ɓata ranka akan lamarin nan. Har ka ce za ka yanke hukunci. Ni ina ganin zai fi kyau a ce a kira shi shi ma a ji ta bakin. Me za a ji daga gare shi? Laifi ne ya riga ya aikata. Kuma ka tsaya ka ji. Yarinyar nan fa yaji ta yi, ba wai sakin ta yi ba. To ai da sakin nata yi ma da hakan ya fi. Da yadda abubuwan nan suke, sakin shi ne mafita. Dan ba zai yiwu ba ta koma ya ci gaba da zaluntar ta. Abban ya ci gaba da faɗa, sannan ya tashi ya shige ciki. Ita kuma ta yi kus a gefe, don ita kanta bata ɗauka zai ɗauki abin haka da zafi ba. Ta san haƙiƙa mahaifinsu yana son su, da har baya iya ganin laifinsu. Amma shin hakan ya yi daidai kuwa? Ya kamata kuwa a ce ta yi wa Yusuf ɗanta haka? Ta shafa mishi baƙin fenti a idon duniya? Me ya yi mata? Masoyinta ne fa na ƙwarai. Ita ba a tsarinta babu zancen rabuwa da shi. Kawai dai ta yi hakan ne saboda ta ɗan tsoratar da shi ya ƙara daraja ta. Ta tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro.
Amma wai ta ji Abba yana zancen saki. To daga kawo ƙara kuma sau ɗaya? Ita dai ta san tana son mijinta, don ba za ta so ita ma ta kashe aurenta ba. Ta dawo gida su ci gaba da zama ita da Safina, har su dinga faɗa. Shi kenan kuma gidansu ya koma gidan zawarawa kenan? Tunda in dai haka lamuran za su ci gaba da wakana, to fa tabbas autarsu ma za ta biyo sahu. Za mu dasa aya, ku dakace mu zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Ga dai Faridan ku tayo yaji. Saki zai tabbata ne, ko kare ita za ta kawo hanyar da za ta san ta mai da kanta gidan? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, ku danna like tare da comments domin jin ra'ayoyinku. Har kullum har ko da yaushe, kar ku manta, ku yi sharing zuwa ga 'yan.